A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, duk wanda ke wannan karamar hukuma ya san wannan aiki ba wai yau muka kirkire shi ba. A ranaku ne an daɗe ana aza ranaku, amma dai duka Allah bai hukunce ni da isuwa wannan wuri ba sai yau cikin yadda Allah subhanahu wataala ga ni na iso wannan wuri. Alhamdulillah, tsakani da Allah tahowa ta wurin ga ba ƙaramin farin ciki ne ba da jin daɗi, wanda wannan ma shi ya ban shauƙin ni kaina da ni aka ci gaba da aikin nan har zakkuwa wa yanzu. Duba da irin yadda mutane suka ba da gudunmuwa, suka sadaukar da rayuwarsu, sanin cewa babu mai iya baka kariya in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Bisa ga haka, duk da wannan daji kowa ya san shi daji ne haɗararre a Maradun Local Government. Duk wanda ka ce ma ɗan benci ya san dajin da ake ce ma ɗan benci, ya san haɗarin da ke ciki. To amma duk da haka mutane sun zo sun yi tsaye-tsayin daka, kamar yadda kake gani yanzu gashi sama da mutum 1000 ga mutane da su ana share wannan daji. Wannan ba ƙaramin farin ciki ba ne gare mu, insha Allah ta'ala.
To amma ranka daɗe, su masu kallon mu da masu saurara za su yi mamakin cewa ga ka hunciki kuma ana gudanar da wannan aiki kuma cikin daji, kamar me sirrin abu?
To ai
Dosara, ina ka fito Nasara, ina za ka Nasara, gobe ka adon Nasara, kai ne ka yi min sha'atara haka wanne da yan kurkura akan kafa na tunzura na yi nisa ban jin kira.
Sanusi tsatson Dosara, Allah ka rabo yayi ma, ba zai ka tozarta ba, kana da kyawun hali.
Sanusi tsatson Dosara, Allah ka rabo rayuwa, ba zai yi ka zartu ba, kana da kyawun hali.
Sanusi tsatson Dosara, Allah ka rabo yayi ma, ba zai ka tozarta ba, kana da kyawun hali. Sanusi tsatson Dosara, Allah ka rabo yayi ma, ba zai ka tozarta ba, kana da kyawun hali.
Allahu da iko kake riƙa mini ba mai yi min, kai ne ka rabon lewa ni ka so ka yi min, kare ni ga sharrin mutum ka raba.
Albishirin da zan baku da gaskiya ban so in faɗi wallahi, amma dai ina tabbata muku da izinin Allah nan ƙasa da wata ɗaya in Allah ya yarda waɗannan ɓarayi na daji na sai su canza daji in Allah ya yarda. Saboda haka ku ci gaba da wa mai girma gwamna addu'a, wallahi an bani tabbacin wanga dajin sai an tarwatsa shi. Saboda haka ku ci gaba da yi mana addu'a, a kai muke. Ku kun sani kun ga canji, kun sani kun yi gwamna, kun yi gwamna a Maradun, ga ku da ministan tsaro. Duk wani tsaro da aka yi duniya ɗan Maradun ne a riƙe da shi, amma jama'a tsaro ya muku umarni. Yanzu kwatankwacin abin da mun kai ko sabda suna gwamnoni ba su rabi ne ba. To saboda haka wannan huɗuba ce ta mai girma gwamna. Wannan kujera da Allah ya bamu, ba mu hauta wai don mu ƙara rayuwar mu nan bisa gare ta ba, wallahi ba mu sani ba. In yau Allah ya karɓi rayuwar bisa wannan kujera, alhamdulillah. Ai dama ita rayuwa guda ce. Ai dama duk wanda lokaci ne yayi zai tafi, kuma in lokaci bai yi ba duk bala'in da za a yi wallahi sai an baka. To saboda haka ni ina son ma in da wannan dama in kira ga mutane musamman na wannan yanki, na san jajirtattun mutane ne. A jahiliya period an wani mutum ne wanda ake cewa Antar ibn Shaddad. Wannan Antar ibn Shaddad matsoraci ne, amma lokacin da ya ga an harba kibiya ta zo kusa gare ta shige ƙasa, ya duba ya ga ta samu wata kadangarwa ta kashe can ƙasa. Ya ce to shin wai idan har wannan kibiya za ta kashe wannan kadangarwa da a cikin ƙasa, to ina ta gani da aga hili? Saboda haka daga wannan lokaci ya jajirce ya zan jarumi sai da aka kai bawa mayaƙi iri ne. Kun ga kenan jefa kanka cikin wato tsare kanka ko kuma tashi tsaye ka kare ƙasarka, wannan ba zai sa ka mutu ba sai lokacin ka yayi. Da yawa wanda za mu gani yana cikin gida kawai ɗaya sai an yi lokacin da motoci dunnan suka bi zuwa Katsina, Kano, Sokoto, ina, amma yanzu saboda matsalar rashin tsaro wannan ya buwaya. To bisa ga haka yanzu kamar yadda kake gani mu da mutanen wannan yanki mun hito mun jajirce, muna so mu share wannan hanya domin mutane su riƙa wucewa cikin lumana insha Allah ta'ala.
To ranka daɗe, na san cewa al'ummarka Na ƙaramar hukumar mulkin Maradun su matsayin gwamna Dr. Dauda ne suka kallo a matsayin ka, tunda kai a wakilin shi. A kamar na san ba su rasa gabatar da korafe-korafe gare ka, musamman akan harkar sha'anin tsaro, duk da yake kana a ƙoƙarin ka, wanda ƙoƙarin ne naka ya kawo mu anan. A yanzu akwai wani sako da a gare ka zuwa ga su al'umma na ciki da wajen wannan ƙaramar hukumar mulki na ganin cewa sun mara ma ƙoƙarin shi gwamna Dr. Dauda Lawal da ma kai kanka na ganin cewa an tabbatar da zaman lafiya a wannan?
To, ni dai albishirin da zan baku da gaskiya ban so in faɗi wallahi, amma dai ina tabbata muku da izinin Allah nan ƙasa da wata ɗaya in Allah ya yarda waɗannan ɓarayi na daji na sai su canza daji in Allah ya yarda. Saboda haka ku ci gaba da wa mai girma gwamna addu'a. Wallahi an bani tabbacin wanga dajin sai an tarwatsa shi. Saboda haka ku ci gaba da yi mana addu'a, a kai muke. Ku kun sani kun ga canji, kun sani kun yi gwamna, kun yi gwamna a Maradun, ga ku da ministan tsaro. Duk wani tsaro da aka yi duniya dan Maradun ne a riƙe da shi. Amma jama'a, tsaro ya muku umarni yanzu kwatankwacin abin da mun kai ko sabda suna gwamnoni ba sai rabi ne ba. Saboda haka wannan huɗu ba ce ta mai girma gwamna. Wannan kujera da Allah ya bamu, ba mu hauta wai don mu ƙara rayuwar mu nan bisa gare ta ba. Wallahi ba mu sani ba. In yau Allah ya karɓi rayuwar bisa wannan kujera, alhamdulillah. Wallahi fatan mu dai Allah sa mu cika da imani, kuma waɗanda muke wakilta Allah sa mu yi musu adalci, mu yi musu abin da ya kamata. Wannan abu da kuka ga muna yi, idan kuka duba, kowa ya ce muka yi da gwamnan mu mai girma da Dauda Lawal. Kuna gani babu irin komi ƙarancin kawai sai ya tsaya ya alheri. Amma idan kuka duba wani gwamna ya gidansu ne, amma sai ya yi shekara bai taho ba. To saboda haka jama'a, wannan gwamnati gwamnati ce mai kula da ku, kuma ku ci gaba da kula. Kuma mutanen Maradun Santa, ku buɗe kunnan ku kujiya, ku buɗe kunnan ku kujiya. Mu mun ɗauka ta sanadiyyar ko an ka samu wannan gwamnatin jihar, domin ba mu mancewa lokacin da ana cikin rigimar zaɓe, suna da ƙarfi, suna ganin su a wata tsaya, kowa ya tashi na cewa sai sun koma ko da bala'i. Duk babban da hito ji an ce an ci ɗan majalisar Maradun ta biyu, in ji wata jam'iyya, sai ya koma gida ya kwanci. Saboda mi? To wanga ya zan sanadiyar ɗan majalisar da kuma kawo mana na PDP, shi yasa Allah ya hana su su yi mana sharrin da za su yi. To don Allah, ko yanzu Maradun Santa, wallahi muna tsoron ku. Tun ina ɗan ƙarami, wallahi sai APC ta ci zaɓe sai a ce a jira a kawo Santa, ana kawo Santa sai a lulluɓe. Saboda haka wallahi mutanen Maradun Santa muna tare da ku, kuma insha Allah za mu ci gaba da baku goyon baya. Kuma ni dan Maradun Santa, kowa ya ɗauke ni a matsayin ɗan Maradun Santa, kuma kun gani. Saboda haka wannan abokina ne, kusan ra'ayin mu guda da shi, insha Allah abin da ya kamata mu.